Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barka da zuwa Rahama 24 TV. Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ɗan gantali kashi na 15. Tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam, a sha sauraro lafiya. Ranar da Fa'iza za ta tare, Baba ya kira ta suka tasa ta a gaba shi da Inna. Wa'azi suke mata sosai. Baba ya ja hankalin tare da mata nasiha akan ta watsar da duk wani halayya ta waɗanda ba su da kyau. Ta rage amanar mijinta da abokiyar zamanta. Ta cire kwaɗayi a ranta. Domin ko ta ga dai inda kwaɗayi da hasada suka kai ta a baya. Sosai da siyarsa ta ratsa Fa'iza sai kuka take yi. Bayan an ɗaura auren da kwana 2 amarya ta tare a ɗakinta. Ranar murna a gun Abid da Aida ba a magana. Salima ta shiga damuwa sosai a ranar da ta tabbatar da cewa an ɗaura auren mijinta da Fa'iza. Bata ƙara shiga tashin hankali ba. Sai ranar da aka kawo amarya, dare ta zo kwanciya ta ganta ita kaɗai a ɗaki. Ta ci kuka har ta gode ma Allah. Sai a yau ne ta tabbatar da irin ɗacin kishi da ake faɗa. A da idan ta ji an ce wata ta kashe amarya ko ta kashe miji saboda kishi, abin na bata mamaki matuƙa. Sai a yau ta tabbatar da kishi ba wasa ba ne. Ita ba ma abin da ya ƙara tayar mata da hankali kamar yadda ta ga fuskar Fawad ɗauke da tsantsar farin ciki duk da nuna da ya a baya cewa baya son wannan auren. Tana da yaƙinin da wata matar Fawad ya aura ba Fa'iza ba, da bai yi wannan rawar kan ba. Don ta yarda da irin son da yake mata, sai a yau ta yarda cewa duk lalacewar uwar gida ko matar fari, matsayinta na soyayya ta daban ce a zuciyar mijinta, ko da ya wani auren kuwa. A haka Salima ta kwana tunani da sake-sake har safe bata rintsa ba. Bayan wata ɗaya da tarewar Fa'iza gidan Fawad, ya yi daɗi sosai, matansa suna zaune lafiya, sun haɗa kansu, ba hayaniya ba tashin hankali. Salima tana yin Fa'iza biyayya sosai. Fa'iza kuwa ta kama girmanta, tana zaune lafiya da kowa, ba ta nuna bambanci tsakanin yaranta da na Salima. Sai dai fa iya wata ɗaya da Fa'iza ta yi ta fuskanci sauyi daga mijin nata. Ta fuskanci cewa yanzu baya wani ɗauki ta kamar na shekarun baya. Da alama ya rage santa ko ya daina ma gabaki ɗaya. Tana tsananin kishin yadda yake nuna Salima gata da soyayya a gaban kowa, wanda ita baya mata hakan. Amma a haka ta takura ta haƙura ta rungume 'ya'yanta ta zauna a gidan mijinta. A lokacin da kuma Fawad ya je gidan su Fa'iza ya kwaso mata 'ya'yanta guda uku ya dawo da su gidansa. Ya haɗe su da 'yan uwansu yana kula da su gabaki ɗaya. Bayan wata 2 da mayar da auren Fa'iza da Fawad, suka shirya ita da yara, wannan karon har da Salima. Dukkansu suka je ƙauyen su Dauda gun Lantu. Su Aminu sun ga 'yan uwansu Lantu. Lantu ta yi murna da dawowar Fa'iza bayan dogon lokaci da ta ɗiba bata zo ba. A can suka tarar da labarin mahaifin Lantu ya mutu, dama shi kaɗai ya rage mata, saboda haka suka yanke shawarar tahowa da ita garinsu idan ta amince. Lantu ta yi farin ciki sosai da wannan tayin da suka mata, ba musu ta haɗa 'yan tarkacenta ta ɗebo 'ya'yanta yara guda uku da suka rage a gabanta suka wuto garin Fa'iza. Dauda kuma bayan Human Rights sun kama shi kotu, bayan an kammala shari'a aka yanke mai hukuncin da ya dace da shi. Bayan sun dawo daga ƙauye, tsohon gidan Fawad inda Fatima take, can Fawad ya bawa Lantu tare da ita da 'ya'yanta. Tana ta godiya har da kukan farin ciki. Dama yan iya magana suna cewa ya da alkhairi a baya ka tsince shi a gaba. Wai yau ita ce a cikin wannan gida, shi yasa aka ce kar ka wulaƙanta ɗan adam. Baka san ranar da zai maka ba a nan gaba. Bayan shekaru 3, Alhaji Fawad ya ƙara zama hamshakin ɗan kasuwa wanda ake ji da shi a ƙasar nan gabaki ɗaya. Yanzu haka yana da filazoji kusan guda uku a faɗin garin nasu. Salima ma tana da boutique da ya buɗe mata shekara ɗaya da ya wuce. Haka yara ma suna da nasu. Former Plaza, Former Motor Park mallakin Fawad ne, inda Salima take da mallakin Former Boutique. Abid da Aida kuwa suke mallakar Bidashin Provision Store, wanda yaran da kansu suka zaɓa mashi suna, wato dai sun haɗa sunayensu guri ɗaya ne. Bid na ƙarshen sunan Abid, daga ƙarshen sunan Aida sai Sim farkon sunan ƙanwarsu marigayya Simra. Shi ne suka haɗa ya ba su sunan Provision Store ɗinsu. Daga shi har yayansa ba wanda bai mallaki wata kadara ba, amma Faiza ba ta da ko ɗaya. A yammacin ranar wata Lahadi, dukkanin iyalan gidan suna zaune a cikin lambu da ke bayan gidan suna shan iska. Ana ta tsare-tsare da shirye-shiryen walima da Ida take so ta yi na murnar kammala secondary school ɗinta da za a yi sati mai zuwa. Abid ne ya shigo gidan a gajiye ya dawo daga gurin ball. Har zai wuce ya ji hayaniyar yara a lambu, hakan ya sa ya nufi can. Yana shiga gurin ya tarar da dukkanin mutanen gidan. Ya ƙarasa ya gaida iyayensa cike da ladabi, tare da saka hannu ya ɗauki Bilkisu da ke ta wasanta a gurin. Hakika yana matuƙar son yarinyar, tana tuna mai da marigayya Simra.
Komai nasu iri ɗaya ne, kuma a irin waɗannan shekarun ne Sim ta rasu, shi yasa yake matuƙar son Bilkisu. Hanna Dauda da Al'amin Dauda su ne suka ƙaraso da ɗan gudunsu, suna faɗar, "Oyoyo, sannu zuwa Abi, da fatar ka siyo mana biskit." Ajiye Bilki yana faɗar, "O ni Abi, yara ku matsa kar ku karya ni, a gajiye nake, idan na huta sai a yi zancen biskit ɗin." Ya faɗa tare da zama akan kafet ɗin da aka malala a gurin. Fawad da yana zaune bai ce komai ba, sai murmushi yake yana wasa da Minal, yarinyar Salima yar wata 3 da ke hannunsa. Ida ce ta ƙaraso wurin tana nuna Abid list ɗin abubuwan da ta shirya tare da faɗar, "Abi, gobe nake so ka raka ni mu siyo sauran kayan da babu." Cike da kulawa ya dube ta ya ce, "Ƙanwata, gobe ina da lecture a makaranta har yamma, sai dai jibi mu je." Faiza tana zaune akan kujera kusa da Fawad. Ba abin da take sai kallon yaran nata yanda suke abubuwan suke da burgewa, ga su da haɗin kai, ba abin da za ta ce wa Allah sai godiya da ya haɗa ta da nagartaccen miji irin Fawad da kuma abokiyar zama ta gari kamar Salima. Tana ƙara yi wa Allah godiya da ya shirye ta, ya dawo da ita kan turba mai kyau, ya kuma azurta ta da zuri'a kamar wannan mai cike da farin ciki da annashuwa. Tambat bihamdillah. To a nan muka zo ƙarshen wannan littafi na mai suna 'Yar Gantali. Da fatan kun nishaɗantu, kun faɗa ku da abin da duk yake cikin littafin nan. Muna fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin mu ɗauke da wani sabon littafin. Ma'asalam.